Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakar ka, kashi na 44. Bulama babba. Ina tsaye a bakin ƙofar ɗakin da aka shiga da Yohanasu. Babu nutsuwa a tattare da ni sam. Na fi minti 30 a tsaye. Jama'a sai kai kawo suke yi a cikin ɗakin. Wasu su shiga, wasu su fito. A haka Ahmad ya dawo. Ledar kayan ya miƙo min. Ta kai musu kayan a samu a sake mata ta rabu da wannan kayan dattin. Ban ce mishi komai ba, na shiga ɗakin a takange. Gadon Yohanasu yake. Da alama har zuwa lokacin duba ta ake yi. A gefe na tsaya na yi musu magana. Malam, ko zaka taimaka mana wajen sake mata kayan nata? Nauyi gare ta, tun ɗazu muke kiciniyar saka mata mun kasa. Dan transfer za mu rubuta muku ma yanzu. Mu mun gama namu. A rikirkice na isa bakin gadon da Yohanasu take kwance. A fuskar nan ta yi fayo da ita. Ta ji ciwo sosai a fuskarta. Har gefen hancinta na ga bandeji. Da taimakon wannan likitan mace na sake mai Yohanasu kayan jikinta. Sauƙinta ma gashinta bai jiƙe ba. Wannan likitar ta dube ni ta ce, ina mai baka haƙuri, cikin da ke jikinta an rasa shi. Sannan na yi maka batun transfer ko za mu tura ku asibitin Dawanau ne. Ka biyo ni mu je, zan ɗan yi ma bayani kaɗan. Dam na ci gaba na yanki ya faɗi. Zargi na sake tabbata cewa da jin Yohanasu ta ci karo suka rikirkita mata kwakwalwarta. Take zufa ta shiga yayyanko min. Ƙafafuna na harshe na suka yi min nauyi. Na kasa tafiya, haka zalika na kasa furta kowace kalma. Idanuwa na suka kawo ruwan hawaye, sai ambaton Allah nake yi kawai a cikin zuciyata wacce take buguwa. Bayan Allah, ka yi haƙuri ka biyo ni in yi magana da kai kafin ka karɓi takardar transfer. Na ji wannan likita da na manta ma ni take jira ta ce, ban ce komai ba na bayan ta ina waigen Yohanasu har sai da na fice a ɗakin tukunna. Ahmad yana ganin mu ya taso ya riƙe hannuna, bai ce min komai ba, ni ma ban ce mishi komai ba. Muka yi ta bin likita a baya har zuwa ofishinta. Ku zauna ga waje. Ta nuna mana benci, bani da gwiwa haka na daure na zauna na ƙura ma ƙasa ido. Kamar yadda dai na faɗa ma shine cikin da ke jikinta ya zube, sannan tana cikin wani irin hali a sakamakon shan miyagun ƙwayoyin maye. Ta samu taɓin hankali, kuma bincike ya nuna mana magani ta sha mai ƙarfi ya salwantar mata da cikinta. Amma bai kamata a matsayinka na mijinta ka kasa kula da ita ba har ta faɗa kangin shaye-shaye. Kuma na ga shaye-shayen a zama tamkar ruwan dare ga matan aure. A cikin sati 2 mun sami cases ɗin matan aure masu shaye-shaye bakwai har da matarka ta takwas. Duk mun aike da su Dawanau, uku daga cikinsu an ba su gado, huɗu kuma suna zuwa karɓar magani. Ajiyar zuciya likitan nan ta sauke, ni kuwa in ban da rawa babu abin da jikina yake yi, kaina kamar zai tarwatse haka nake jin shi. Duniyar baki ɗayanta juyawa take yi da ni. A'a likita, bana jin Yohanasu za ta faɗa ƙangin shaye-shaye kamar yadda kika faɗa. Ni na fi alaƙanta wannan larura tata da shafar aljanu, amma ba shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ba. Meye matsalar Yohanasu da za ta yi ta'ammali da kayan maye? A baya ma da abubuwa da dama suka faru da ita bata sha komai ba, sai yanzu da take cikin walwala da farin ciki. Ahmad ne yake wannan maganar a kausashe har suna shirin yin rikici da likitan. Kana nufin zaka nuna min aiki na ne, ko kana nufin ban san me nake yi ba ne? Waye ma kai a wajenta da zaka yayyako min? Kamar mijinta ya ce wani abu mana. Ahmad ya zabura zai mayar ma da likitar amsa. Nayi saurin cewa adan Allah Ahmad, mu yi haƙuri mu je Dawanau ɗin a duba ta, amma ba wannan sa'in sar ba. Likita, ki yi haƙuri a ba mu takardar transfer ɗin. Ni dai a iya sani na in banda lakasera babu abin da Yohanasu take sha. Dokta, kullum sai ta sha wannan lakasera. Zama Ahmad yayi sai muzure yake yi. Ita kuma wannan likita ta shiga rubutu a wata 'yar takarda. Takardar ta miƙo min tare da katin mu. Wannan lakasera da kake magana a kai ƙwaya suke narkawa a ciki su yi ta sha hankalin su kwance. Yanzu mai gari ya waya. Ƙwaƙwalwarta gabaki ɗaya ta jirkice. In kuka je Dawanau ku nemi Dr. Halima ta duba ta. Ku sanar da ita Dr. Rukayya Shehu ta turo ku. Zan kira ma insha Allah kafin ku isa. Za ku biya kuɗin gado da kuɗin gwaji kafin ku wuce. Wannan ina mai baka shawara, kai a karan kanka ka yi tunani da kyau. Shin baka taɓa kama matarka da wata ƙwayar magani ko kwalbar maganin yara ba? Iyakar wannan lakasera kawai ta taɓa kamawa tana sha kullum. Da sannu ƙila ka tuno wani abun. Ga takardar biyan nan, ku je ku biya. Godiya na yi ma likitan muka fito. Ahmad, ka je ka biya kuɗin, ni kuma bari in saka ta a cikin ɗan sahu kafin ka fito. Ahmad ya bi ni da idanu yana son ya karanci yanayi na. Da sauri na wuce ɗakin da Yohanasu take kwanci. Bacci bacci ido biyu na same ta tana ɗan surutai sama sama, bana iya gane abin da take cewa. Yohanasu, kin farka ne? Na faɗa a hankali. Kallo na tayi da idanuwanta da suka rine suka zama wasu kala. Na farka. Na gama a jeji muke yi ne haka, ni tsoro ma na. A hankali take tafiya. Tana sulalewa ina taro ta. Addu'a nake yi Allah ya sa ba daidai ba ne abin da Dr. Rukayya ta faɗa akan Yohanasu.
Ɗan sahun mu har cikin haraba asibitin Dawanau muka shiga da ita. Bulama, ina ganin ka zauna, bari in so mu shiga ciki in kira nurses su taimaka mana. Ina zuwa ko? Kai kawai na ɗaga ma Ahmad. Ina zaune ina tunani Ahmad suka iso gabana ban sani ba. Malam, ka fito mu shigar da ita ciki. Na ji muryar wata mace, sai lokacin na ɗago kaina wanda yake sarawa na kalle su. A sanye na sako daga cikin ɗan sahun, ni da wannan nurse muka kama Yohanasu ta gefe da gefe zuwa cikin asibitin. Marasa lafiya muka kai muka yi ta wucewa har zuwa wani babban ɗaki na majinyata mata. Babban abin da ya tsoratar da ni bai wuci yadda na ga ɗakin cike da mata ba, wasu ma hannayensu ɗaure da kaca an sagale a jikin gadajen nasu. Wasu na bacci, wasu kuma suna shirme har da masu zage-zage. Take ruwan jiri ya ɗebe ni, na yi kata-kata zan zube. Ahmad ya saurin taro ni gam ya riƙe ni yana faɗin, "Ka mallaki kanka mana Bulama, me haka? Ka mallaki kanka mana Bulama, me haka? Insha Allah ba abin da yake damun Yohanasu da ya danganci taɓin hankali. Mu ba su dai dama su gama binciken su za su sallame mu ne." Zaunar da ni yayi a farar kujerar roba, na zuba mai Yohanasu ido tana kwance a gadon. Bakinta yana motsi amma idanuwanta a rufe suke. Dan Allah muna neman Dr. Halima ne. Dr. Rukayya ce daga asibitin Murtala ta turo mu nan. Ahmad ne yake magana da wannan nurse da ta taimaka mana. "Ok, kai ka biyo ni in kai ka ofis ɗinta, yanzu ma za ta tafi gida don night ta yi, amma mu je. Shi sai ya zauna da ita." Ina jiyo su suna tafe tana tambayar shi mun taɓa zuwa nan ne? Ni dai tagumi na gasa ina kallon fuskar Yohanasu kawai. Wayata ce ta yi kuka. Da ƙyar na zaro ta daga aljihuna, ba Madu ke kiran wayar tawa. Gabana ya faɗi ras. Cikin mazantaka na ɗaga wayar tare da karawa a kunnena. "Assalamu alaikum, barka da rana Bamadu." Ya amsa min sallama ta a sake. Yaya jikin Yohanasu? Innana ta damu da yawa. Na shiga ɗaki na same ta sai aikin kuka take yi. Ka san mata da rauni. Shine dai na ce bari in kira ka in Yohanasun ta farka a bata wayar ta ji muryarta. Cikin dauriya na kwakwalo murmushi na ce bata farka ba, an yi mata allurar bacci ne, sai gobe za ta farka. Jikin da sauƙi sosai Bamadu. To shikenan. Su Aisa suna hanya tun wuri, duk inda suke masu sun kusa isowa. Ana ta kiran wayar tasu ma bata shiga. Nan dai muka rabu lafiya da Bamadu. Ina ajiye wayar Baba Kura ya kira ni. Shi ma yadda na ce da Bamadu haka na ce da shi, muka yi sallama. Ahmad ne ya shigo shi kaɗai, duban shi ne na ce, "Yaya dai Ahmad, ina Dr. Haliman take? Na ganka kai kaɗai." Ahmad ya ce, "Dr. Halima ta tashi aiki Bulama, sai ƙarfe 6 yamma za ta dawo bakin aiki, amma akwai nurses ɗin da za su kula da ita Yohanasun kafin ta dawo. Ina ofishinta ma Dr. Rukayya ta kira ta, ta yi mata maganar mu. To ta dai ce za ta biyo ta ganta kafin ta wuce." Yana cikin yin magana wata farar dattijuwa ta iso bakin gadon da muke. "Wannan ita ce Yohanasu ko?" "Eh dokta, ita ce. Kin ganta?" Ƙur ta zuba mai Yohanasu idanu, ta matsa kusa da ita ta gwale mata idanu tare da juya kanta ta dawo gefen dama. "Allah ya bata lafiya. Zuwa ƙarfe 6 yamma zan dawo, zan duba ta insha Allah. Iyalaina suna jira na a gida, tun 8 na safe ya kamata in tafi gida, amma ni ce har 10 safe. Amma kila har in dawo ma bata farka ba. Ƙwayar da ta sha mai ƙarfin gaske ce, ina tunanin allurar doki ma taimakanta gaskiya dan shi ke zaburar da ƙwaƙwalwa kai tsaye ba kamar lakamis ba. Ba nan kusa za ta sake ta ba, ni zan tafi. Nurses za su dinga zagayowa duba ta. Sannan a samo mace da za ta zauna da ita saboda ward ɗin mata ne." Ahmad ne ya mata godiya har yana raka ta. "Bulama, bari in je gida in dawo dan na sa Hajara ta yi girki ta dafo ruwan zafi, to zan je in taho da abincin. Ita ma Hajaran sai ta zo ta zauna da ita Yohanasun." Har Ahmad ya fita sai kuma ya dawo. "Ya ka dawo Ahmad?" "Ba zan iya tafiya in barka a wannan halin ba ne Bulama. Na kira Hajara za ta kamo hanya." Wata nurse ta ƙaraso inda muke ta ce, "Don Allah ku je daga waje, maza ba sa zama a ɗakin nan in ba masu dubiya ba ne." Hannun Ahmad na riƙe muka fita waje. Ghana Zubaina. A sanyaye na ɗaga wayar tare da karawa a kunne. "Yaya ake ciki Zubaina, kin ce dai ke kaɗai ce ko?" Kukan da ke shirin turnuƙe ni na haɗiye da ƙyar, murmushi na ƙaƙaro na ce, "Ni kaɗai ce mama, yanzu Alhaji ya fita ni kuma na shigo cikin gida kenan ina ɗaki na." Yar dariya ta sake ta ce, "Kin yi abin da boka ya ce ki yi? Ya yanayin abin yake kuma? Kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe." "Aiki ya ci mama, babu wata matsala. Kuma mama ni yanzu ma na ga gidan zama, ban san ina son Alhaji ba ma sai yau. Wani bala'in son shi nake yi sosai. Ni kaina ji na yi zancen ya subce a bakina ba tare da na shirya ba. Duk da dai a yanda nake ji a yanzu sai na ji lallai ina son zaman gidan Alhaji. Ji nake zan iya rasa rayuwata in bana tare da shi ba tare da wani dalili ba, don babu komai a gidan Alhaji in ba baƙar azaba ba. Amma ina ganin gara in haƙura kawai in zauna."
Asirin da Alhaji Liti ya yi tasiri a jikin Zubaina. Wannan wani babban darasi ne. Asirin mallaka ya yi mata da soyayya kamar yadda ta yi ma Bulama. Mama ce ta katse ni da dariyar murna da na ji tana yi game da hamdala. Alhamdulillah Zubaina, sai yanzu na ji abin da ya tokare ni ya faɗa. To kin san da zafi zafi zaki yaga abin da zaki yaga, ki dinga turowa ana siya miki filaye, ana gina miki. Ki har tilera ma sai ki siya abinki, ko ki buɗe shago a kasuwa, ko daga Ghana ki dinga turo kaya, ko Musa sai ya kula miki da shagon, amma kar ki yi sake. Tun kafin gishiri ya fice daga kan kaza, zaki haɗe balance ɗinki. Kukan yarinya na ji a kusa da mama, ajiyar zuciya na sauke, ina tunanin yadda zan ɓullo wa zaman gidan Alhaji. Mama, kukan ƙaramin yaro nake jiyowa, ko su Rauda ne suka zo? Wace Rauda? Yar dakan kukan nan aka zo aka dire min da sassafen nan. Wai yarinya an yaye ta, ni na ma rasa yadda zan tsoma kaina, ta ina zan soma. Renon wannan yarinya ƴar ƙarama da ita. Ke fita ma ba zan iya yi ba, Sagiru nake ta aikin nema, tun jiya ya zo mu tattare mu koma can sabon gida. Ni ma in huta da wannan ƙaddararriyar anguwar. Baki kawai na taɓe, abin da yake gabana yana da yawa. Mancewa na yi ban sanar da ke ba, Zubaina, Asiya tana son a rushe wannan gidan, wai gidan sama take son tayarwa mai hawa uku ma, in ya so ko haya a zuba. Tana haɗiye yawu ta sake ce min, ba wani abu da zaki turo mana ne Zubaina? Kai kawai na girgiza na ce, mama ni yanzu bani da kuɗi, kuma turo kuɗi daga Ghana zuwa Najeriya akwai wuya. Shi yasa fa na ce kuɗin hayar gidana in kun karɓa ku dinga amfani da shi kawai mama. Yarinyar Musa ce ta hana mu ƙarashe wayar, sai kuka take yi. Ƙin mama ta kashe wayar, ina ji sai kuɗin da mama yarinyar zagi take yi. Ɗan latse-latse na yi a wayar, na ɗan shiga WhatsApp ɗina, saƙonni barkatai na tarar, da yawan saƙonnin na murnar aure na ne, don su Asiya da Mabaruka sun watsa zafafan hotuna na kafafen sada zumunta. Wani sabon group na ga an adding ɗina mai suna matsalolinmu. Wata tsohuwar ƙawata Bilkici ce ta yi adding ɗina. A hankali na soma bin saƙonnin cikin group ɗin, sai na fuskanci gidan shawarwari ne. Zaka turo da matsalarka ko na waninka, sai ka nemi shawara a baka. Idanu na rintse, hawaye suka silalo min. Kokon nan na ɗaga na soma sha a hankali, ina gutsurar ƙuli-ƙulin nan, sai kawai na fashe da kuka. Tunanin gidan Bulama na soma yi da farfesun naman rago ko kan saniya da shi nake karyawa. Rana ɗaɗɗaya ne nake karyawa da kakkauran ti da biredi da wainar ƙwai har da bota a jikin biredin, amma yau ni ce koko da ƙuli-ƙuli ya zama abin karyawa ta. Da ɗaga kaina ne na kalli ɗakin nawa, ɗakin da kishiyata ta gama zamanta ta haifi yara har biyu, ni ma gani a ɗakin akan gado. Ɗakina na gidan Bulama na sake tunowa yanda gadona yake babba gashi da tsadar gaske. Bayan ya auro ya Hanasu ya sake min kayan ɗaki har da fanti. Na sake tuno da kayan ɗaki da ya ciyo bashin su ya sa min a ɗaki a lokacin da na haifi Yusuf dan kawai ya ga walwalata. Oh Allah, rayuwa kenan. Duk da haka kuma sai nake jin tsoron zama da Alhaji. Bana fatan abin da zai raba ni ma da shi. Ni ban san ina son shi ba sai yau da na ga ya fito cikin kwalliyar nuna sa'a, amma wajen wata budurwar ma za shi. Na tabbatar ita ma auro ta zai yi, shine dalilin shi na sakin Zakiya. Ina cikin wannan tunanin na jiyo sallamar Zakiya za ta tafi Najeriya. Fitowa na tsakar gidan tana tsaye da akwatin kayanta, tana sanye da wata jemammiyar atamfa shuɗiya da wani farin bulallen mayafi, takalmin ƙafar ta ma ƙarewar ta tsinke yake, ta kulle da wani jan zare. Zubaina, ni kan zamana ya ƙare, abin da na ta nema yau ya zo kaina, a gabana an saki wasu matan. Ina muku fatan fitowa da wuri, ba ma sai kun kai ni jemewa ba. Ga yara nan na bar su, in yi magana ma na kasa, wani irin haki ne ke taso min, ina jin wani jiri na ɗiba ta. Wannan wace irin rayuwa ce na shigar da kaina? Ina zaman zamana, manya da yaran gida sai sallama suke ma Zakiya. Ɗan yaronta da bai wuce shekara 3 ba yana tsaye ba wando sai zandara ihu yake yi. Goyon da Zakiya take yi kuma yana hannun Nabila, ita kanta shayarwar take yi. Ni hawayen ne yake zuba a kumatuna. Haka rayuwa ta ci gaba da garani, gubar da nake ciki ko maƙiyina ba zan so a ce ya faɗa ba. Wayata ma ɗayan ta kashe ta na yi, na jefa ta a jakata, ɗan katin cikin wayar ya ƙare, kuma haushin kowa nake ji, musamman Asiya da Nafisa da in suka kira ni suke mun wani shegen iya yi da feleke. Wanka a ƙyanƙyame nake yi saboda ƙyamar da bayan gidan yake bani. Rashin Alhaji Liti a gari ya sanyaya min zuciyata. Ina kwance akan gadona ina cikin duniyar tunani, tare da tausayin yarinyar da na ji Alhaji Liti yana waya zai je wajenta. Ko kurkuku ya fi gidan Alhaji Liti daɗin rayuwa. Bulama ne ya faɗo min a raina, wanda hakan sai da ya sa ni murmushi. Bawa da Maryam na tuno sai na fashe da dariya. Ina dariya ina share ƙwalla. Na san duk talaucin da Bulama zai tsinci kanshi, babu abin da zai sauya shi wajen bautawa matar shi. Kai cuna da na bar gidan Bulama da zaman na yi muka rayu Rayuwa mai daɗi. A ranar dai tunanin Bulama da zugin zuciya ne suka hana ni bacci, sai wajejen asuba ɓarawon bacci ya ɗebe ni. Asibiti Bulama Babba. A wasu dogayen benci muka samu waje muka zauna. Babu mai cewa da kowa komai. Ward ɗin a cike yake maƙil da masu kawo ziyara. Lokacin su shiga suke jira kawai ya cika su shiga su duba majinyatan da suka zo dubiya. Hajara ce ta iso inda muke kici kici da kaya da sauri. Ahmad ya miƙe ya karɓe ta, ga goyon Yusuf a bayanta. Abban Anisa, akwai filo da tabarma da botiki, na ajiye su a wajen mai gadi. Kayan sun yi min yawa. Cewar Hajara wacce ta zauna tana mayar da numfashinta. Ahmad bai ce mata komai ba, ya nufi hanyar dogon falon. Sannu Bulama, yaya mai jikin? Kun samu ganin likita kuwa? Na gara azahar ta kusa. Cikin tawakkali na ce mata a'a sai zuwa 6n yamma likitar da za ta duba za ta shigo, amma dai ta samu gado. Sannu da ɗawainiya, ga Yusuf ma yayi bacci. Kafin ta ci wani abin muka jiyo ihu da dambarwa wata baiwar Allah, ita da nurses, da alama ita ma mai taɓin ƙwaƙwalwa ce, sai kunduma ashariya take yi. Wani dattijo kamar mijinta yana riƙe da ita yana, "Hauwa, ki shiru dan Allah. A asibiti muke fa." Amma wannan matar ta ƙi yin shiru, sai naushi take kawai nurses ɗin nan. Allura wata nurse ta fakaice ta ta tsira mata, kafin ma a zare allurar tuni ta yi laushi sai ido. Da taimakon wannan dattijo aka shige da ita ɗakin da Yohanasu take ciki. Ni dai na yi tagumi ina kallon ikon Allah, in baka je asibiti ba ba za ka gane ana fama da cuta ba. O ni Hajara, ji wannan lamari abin tausayi ya Allah. Ahmad ne iso da kaya a hannun shi. In Hajara, ki shiga ki ajiye a gefen gadon da Yohanasu take kai, sai ki zauna a gefen ta, in ta farka ki kira mu. Karɓan bokitin da tabarmar ta yi ta shige ɗakin da saurinta har tana bige wata nurse. Gunsum sun kira ni yanzu, ina hanyar shigowa. Suna dab da shigowa cikin garin nan da Gunsum da Bagulaji sai Aisa. Tamu ba tsohuwar matar wakil ba. Na dai ce da zaran sun shigo su kira ni sai in yi musu kwatancen asibitin da muke. Gudun kar in ɗaga musu hankali in na ce muna da Dawanau. To Allah ya.